Annabi ya yi limanci yana ɗauke da jikarsa. To amma malaman fiqhu sai ya zama sun samu saɓanin fahimta game da wannan hukunci. Al-Imam Nawawi ya ce abin da al-Imam Shafi'i ya faɗa, idan za ka yi sallah babu laifi don ka ɗauki jinjiri ko ka ɗauki jinjira ka yi sallan da shi. Kai ba ma hakan ba, ko da kyanwa ce za ka ɗauka a jiki, tun da kyanwa misali inda tana da tsarki, wannan babu laifi in dai dabban da tsarki. Tun da annabi ya yi haka a sallan farilla, kaga a nafila za a iya yi. Saboda haka tun da annabi ya yi a sallan farilla, ko da ta nafila ce, don ka yi haka ba laifi ba ne. Al'imamu Shafi'i ya ce ba ma liman kaɗai ba, da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai, ka yi sallah kana ɗauke da jinjiri, wannan ba laifi ba ne. To kuma kar ka ɗauka zamanin annabi kaɗai ne, ai annabi ya san ana koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ayar alkur'ani ce. Saboda haka duk abin da annabi zai, ya san ana koyi da shi. Da dai a ce hakan babu kyau, lokacin da aka gama sallan da annabi ya faɗa, amma annabi bai taɓa faɗa ba har ya bar duniya, salawatullahi wa salamu alai. Kaga ya gwada hatta zamaninmu na yanzu babu laifi don kayi. Sai dai abin da za mu duba shine, shin annabi ya yi ne saboda ya nuna wa mutane yana da iyalai masu faɗi har ma da jika mace, saboda haka ya zo masallaci da ita yana ɗauke da ita? A'a, larura ce. Za ka gane saboda banda Abu da babu wani wanda ya ba da labari a ce ai annabi sau kaza yana zuwa masallaci da jinjira yana ba mu sallah. Banda wannan karo ba za ka taɓa samun wani hadisi ba. Ashe kaga larura ce ta sa annabi ya yi sallah da yarinya, ba wai saboda sha'awar ya yi sallah yana ɗauke da yaron ba. To za ka ga mutum ya ɗauko yaro bai yi wayo ba ya zo da shi masallaci. Idan ka yi magana sai baka hujja da wannan ba daidai ba ne. Shi manzon Allah a larura ya yi. Menene larura? Ko kai ne a yau kana fatan ina ma ka ga manzon Allah, babu shakka kuma da za ka haɗu na tabbata za ka yi ƙoƙarin rungumar manzon Allah ko? To bare jikar manzon Allah, yanda annabi yake da kusanci da 'ya'yansa, yanda yake kyautata musu, haka yake kyautata ma jikokinsa. Ranan annabi yana gida, Zainab ta zo, lokacin sallah ya yi, Umama ta ga manzon Allah ta rugo ta rungume shi. Da sai manzon Allah ya ce zauna bari je in yi sallah, ku ƙwace ta. A'a, sai manzon Allah ya hito masallacin da ita, salawatullahi wa salamu alai. Amma asali ai mace a gida ake koya mata sallah ba a masallaci ba. Amma za ka ga mutum ya ɗauko ‘yarsa mace ƙarama ba ta kai shekara 7 ba ya taho da ita masallaci an yi sahu, wanda kuma kuskure ne. Da ana yin hakan babu shakka da mun samu hadisai da dama. Kar mu manta cewa sahabbai suna da ‘ya'ya kamar yadda muke da shi, suna da ‘ya'ya mata da maza. Shin hadisi nawa aka samu sahabbai na kamo hannuwan ‘ya'yansu su zo masallaci da su? Inda hakan yana faruwa, ka suranta yaya masallacin manzon Allah zai zama. Babu shakka sai an waye gari babban mutum ma bai da wurin sallah, saboda mun sani mutum shi kaɗai za ka samu yana da yara 5, yana da yara 10, kowa zai ce shi ma zai taho masallacin. Don haka a zamanin Alimamu Malik ya ce in yaro bai kai shekara 7 ba kar a zo masallaci da shi, kuma gaskiya ne, saboda in ya kai shekara 7 ya mallaki hankalinsa, bari ya bari yi zai yi. Abin da ya sa annabi ya ɗauki Umama kenan, saboda ai kaga in ya tashi zai miƙe daga sujuda sai ya ɗauke ta, don in bai ɗauke ta ba me zai faru? Za ta ruga ko dai ta shigo cikin sahu ta damu mutane, wanda kuma shi muke gani idan an zo masallaci. Idan mutum ya zo da yaro masallaci ya ƙyale shi, za ga yaro ya zo gaban wani ya hana shi maruku'u, ya hana shi sujuda. To saboda annabi ya yi maganin haka sai ya ɗauke ta a bayan ya taso daga sujud, sai ya ɗauke ta ya riƙe ta. Saboda me? Don in ya barta za ta kama yawo a cikin sahu, za ta ɗauki hankalin masu sallah. Kuma mun riga mun san yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah a samu nutsuwa. Don mutumin da sallarsa babu nutsuwa, Ibn al-Qayyim ya ce da zai sake ma da ya fi masa, saboda nutsuwa ita ce ruhun sallah. To idan yaro ya taho yana gilmawa zai hana ka nutsuwa. To don haka yasa malamai suke cewa idan akwai larura to sai ka yi irin abin da manzon Allah ya yi. Allah ya samu gane. Al-Imamu Malik yana ganin shi wannan abin ma ya auku ne a sallan nafila.
Ba mamaki kamar riwayar da aka samu ta al-Imam Muslim bata iso gare shi ba. Ala kulli halin, al-Imam Nawawi yake cewa babu shakka ba wai nafila kaɗai ba ne, ko sallar farilla ce, ko sallar farilla ce. Al-Imam Malik babban malami ne, amma ba lalle ba ne ya san komai. Saboda haka in aka samu kuskuren babban malami, sai a roƙa mar Allah ya gafarta mishi, amma ba wai a bi shi akan kuskure ba. Al-Imam Nawawi ya ce wannan tawilin bai yi ba, li'annahu, saboda abin da Abu Qatada ya faɗa, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana limantar mutane, kuma ya ce fil masjidi, a masallaci. Su kaga magana ta ƙare, ba za ka ce nafila ba, saboda wanda ya rawaito hadisin ya ce Annabi yana limantar mutane, kuma ya tabbatar a masallaci ne.